Isa.
Ya isa.
To Malama Aziza, ka ba za mu yanzu kin ga ba za mu jira a ce mun jira har sai shinkafa ta turara ba. Za mu tafi ga girkin mu na gaba.
Coleslaw kenan.
To shi kenan, uwar gida, ki biyo mu ki sha kallo. To kamar yadda kika gani dai uwar gida, gashi nan mun gama dafa dukan shinkafa. Za mu koma ga Malama Aziza ta gwada mana yadda za mu yi coleslaw yanzu. Mu ji ya ake yin sa, ya ake yin amfani da shi, shin a abinci ake cin sa? A'a, ko kawai in an zo za a sa shi a gaba ne a ci. Za mu je da Malama Aziza ta koya mana yadda ake yin coleslaw. Malama Aziza, idan uwar gida ta zo tana so ta gabatar da coleslaw, ta ya za ta iya yin sa?
To shi dai coleslaw, yadda kika sani, za ki tanadi kabejin ki, za ki tanadi cucumber, karas, wasu suna sa tumatir da albasa, amma bai zama lallai ba.
Bai zama lallai ba.
In mutum yana da ra'ayi.
Yana da ra'ayi.
Sannan kina buƙatar mayonnaise ɗinki, sai dafaffen ƙwai. Za ki dafa ƙwanki.
To shi wannan coleslaw din, idan uwar gida ta yi shi, haka ake cin shi ko kuma dai ana ɗora shi ne akan abinci?
Shi coleslaw ana cin sa haka, kuma ana cin ɗaura shi akan abinci, shinkafa, taliya.
Duk
Yawanci an fi cin shi da jollof haka ko fried rice. Amma ana ci haka kuma ana amfani da shi a abinci.
Alhasabin ra'ayin mutum dai kawai, yadda ga yana so dai.
Haka ne.
Na'am.
Da farko uwar gida, in za ki fara, kamata ki fara ɗaura ƙwanki.
Akan wuta ya dahu.
Za ki dafa ƙwanki akan wuta.
Kin san Malama Aziza, kamar yadda ake cewa coleslaw, wannan kalma ce ta Ta turanci.
Ta turanci.
In an tashi kin ga kamar da Hausa za mu iya ce masa Kwaɗon salad.
Kwaɗon salad.
Saboda kin ga ta abu ne na haɗaka na abubuwa da yawa.
Haka ne.
To amma kuma kamar yanzu uwar gidan za ta yi amfani dai, tunda dai kin ga ya danganta da girman shi wannan ɗin cabbage ɗin da uwar gida za ta yi amfani da shi.
Da adadin mutanen da za Kin ga idan mutane da yawa ne, uwar gida ta san yadda za ta sarrafa shi.
Da za su ci. Ta ɓangaren girman shi da ɓangaren yawan kwan da za ta sa, ɓangaren yawan karas ɗin da za ta sa dai.
Sosai.
Tunda dai kin ga yana ƙarawa girki ɗanɗano sosai.
Sosai da sosai. Uwar gida, shi kabeji, tunda kin ga kwaɗon salad muka ce. To za a yankan shi ne ba manya ba, ba ƙanana ba.
Ba ƙanana ba. Ya zama dai tsaka-tsakiya.
Daidai yadda zai bakin kowa, kin ga ba za a sha wuya wajen tauna ba.
Tauna ba. Ki yi a hankali fa, kake yanke hannunki.
Ina lura.
Ya zama dai yana da ba sai an aji ana sai an ciko cokali a gashiyan ƙanana ba, ko kuma a yi su fata-fata ana ɗiba cokali yana zubewa.
Daidai daidai, saboda shi yanka ƙanana na salad yana rage amfaninsa a jikin ɗan adam.
A wurin ku ne masanan wannan abin ko kuma likitoci ne suka faɗa?
A'a, to dai likitoci ne suka faɗa, ina ga.
Ko kuma dai wanda suka san sirrin abin ne dai suka faɗa.
Sa abin duk ba fannin mu ba. Ko kuma sirrin girki ne aka faɗa, ban sani ba.
Da santi dai ina jin shi ne yasa aka faɗa.
An ce ƙanana ƙananan suna rage amfanin abinci. Amma in ka yi shi saffa saffa.
Gaskiya ne. A yi dai tsaka-tsakin daidai shi dai kawai ya fi.
Yawwa.
To ita ma yankan manya za a yi mishi ko ƙanana dai za a yi?
Ita ya danganta. Kin san ba kowa ke son cin cucumber haka ba. Za ka iya yanka ta manya-manya, za kuma ka iya yanka ta ƙanana.
Ƙanana ƙanana.
Amma yawanci ƙananan ya fi, tunda a coleslaw ne.
Yawwa, za ta ɓace a ciki.
Yawwa, za ta ɓace a ciki. Amma da ci ne haka.
Za a yi yankan manya. To amma tun da kin ga yanayin namu da muke yi ba wani mai yawa ne can can ba.
Ba mai yawa ne.
Bai fi a sa cucumber guda biyu haka ba dai, ko kamar guda uku.
Guda ɗaya in babba ce, kin san akwai manya manya.
Akwai manya, akwai ƙanana. In babba ce ma za a yi amfani da guda ɗaya.
Guda ɗaya kawai ta ishe ka, tunda ita ba wani sa da ake sosai ba. Cucumber ki, za ki ɗauko karas ɗinki. A ƙa'ida kamata ya ce goga karas ɗin akai.
Sa shi. A cikin gireta kenan.
Da grater, saboda ya fi
Ya zama ba za a sha wahala wurin tauna shi ba.
ba za a sha Gurin tauna shi, kin san shi kamar ya ɗan fi tauri.
Tauri tauri, haka ne. To yanzu sai dai a yi yankan ƙanana kenan.
Sai dai mu yayyanka shi ƙanana ƙanana.
Kin san dama ba koyaushe, dama in babu abu kaza dole zaka iya yin wani dabaran da zaka yawwa sai kin ga ba gireta din ba za ka iya yin dabarar da zaka yanka ƙanana ƙanana.
Wannan sai a sa
Tunda kin ga amfani da karas ɗin shi ma yana da amfani wurin lafiya sosai da sosai.
Sosai sosai, yana ƙara lafiyar ido.
Na
Sosai da sosai, yana ƙara ƙwaƙwalwa ma. Yana
Har ƙwaƙwalwa ma baki ɗaya.
Yana da amfani wajen yara wajen buɗe ƙwaƙwalwansu.
Har da ta manyan ma kenan.
A'a, to ta manya kisan shi babba in ya riga ya girma, ƙwaƙwalwar shi ta riga Ta yi girman da ba lallai a iya sarrafa ta ba, amma still yana da amfani sosai.
Ta yi nauyi. Sosai da sosai.
A jikin ɗan adam.
Haka ne, haka ne. Kin manta baki zuba guntuwar cucumber ɗin ba. To amma fa za ki ga wasu manyan fa, masha Allah, in aka yi abu ko da shawara ne akan abu ko da fahimta ne ma fa suna fahimta fa sosai da sosai, ba kamar
To ai su tasu dama na ce miki ta riga ta girma.
Ta girma.
Shi kuma yaro sai kiga idan kana dan mishi ƙoƙari wajen wayannan abubuwan su su kaya natural abinci, Abinci mai gina jiki, mai gyara ƙwaƙwalwa.
Kayan marmari da abinci mai gina yawwa.
Sai ya tashi kiga ana tunanin anya dan gidan wane ne.
Lafiyayye kuma mai kuzari har ma da fahimtar baki ɗaya.
Sosai sosai. To manyan ma kuma kin san musamman manya da suka girma sosai tana ƙara lafiya. Karas shi yana da ƙoƙari sosai wajen lafiyar
Wajen lafiyar ido. Kin ga ya kamata a lazamci ma ko da ma a cikin girki ba haka ma ana cin shi.
Yanzu ko da a ce mutum ba zai coleslaw ɗin nan ba, zai iya ɗauko haka kawai ya kankare ya ci.
Ya ci kawai.
Zai iya yankawa akan abinci ko da farar shinkafa ne.
Da ƙara lafiyar idon shi. Tunda kin ga yanzu matsalolin idon ba fa sai tsofaffi ba fa, yaran ma yanzu matsalolin idon ake ta fama da su.
Sosai. Yanzu karatu To yayi yawa.
Karatu ya yi yawa.
Ana cikin karatu.
Kallon wayoyi da hasken kwamfuta da wayoyi duk ya yi yawa.
Dole ido duk ya ɓaci.
Ido da ya ɓaci, amma ana ci zai taimaka sosai. Kin ga kuma yankan nashi ya tashi kamar na grating ɗin. Shi yasa dabaru a kicin suke da muhimmanci ga uwar gida.
Muhimmanci. Yanzu wata da an aka ce ba grater na sai ta rasa yadda ta Sai ta ce to ko a bar karas.
To sai ta ce fa ba za fa ta yi ba. Babu gir Bas ba za a yi amfani.
To uwar gida, bayan kin gama yayyanka kayan ki, zaki ɗauko ƙwanki da kika riga kika tafasa.
Ta ɗora shi ta yayyanka a saman waɗannan da ta yayyanka.
Sai ki yayyanka shi a saman wayannan kaya. Za ki iya yin yankan kala-kala, za ki iya yin shi haka Mai faffaɗa.
A kwance.
Za ki iya yin shi kamar irin wayannan a kwakwance.
Ko ta yi shi daidai yadda dai take so za ta iya yin yankan shi.
Kuma ƙanana ne ki za ki iya yankan shi saboda kawai a ji dai ɗanɗanon da kuma
Ɗanɗano.
Bayan kin gama sa ƙwanki, uwar gida, za ki ɗauko mayonnaise ɗinki ko kuma cream salad.
Yawwa.
Me suke ce mishi ne da Da Hausa.
Da Hausa? Ni ma dai bana ce ga sunan shi da Hausa ba, haka nake ji suna cewa da Turancin dai. Ina jin dai Hausa.
Yar uwa, idan babu duk waɗannan abubuwan, za ki yi amfani da mai.
Mai a zuba a kai?
Mai, eh. Ko in baki sa mai ba sosai haka kina ganin kamar abin saboda lafiya, za ki iya sa zaitun haka.
Zaitun a kai?
A kai.
Ba dole ne dai sai an yi amfani da shi ba ai, ba dole ba ne.
Dama amfanin abin ai yayi laushi.
Ya yi laushi.
Yar uwa, za ki haɗa abin kayanki kamar yadda kike gani, sai ki cakuɗa su ki jujjuya.
A jujjuya su don su kama jikinsu baki ɗaya.
Su kama jikinsu baki ɗaya.
To kin ga wannan ma duk dabara ce ta kicin, ba wai sai a ce abu sai mai hali ne kaɗai zai yi shi ba.
A'a. In kika samu kayan to suna cikin kayan marmari kenan.
Yawwa.
Kayan lambu.
Kayan lambu da suke ƙara gina jiki.
In kika samu kayan lambun ki na gina jiki, kika yayyanka su, yawanci ba wahala suke ba.
Ba sa wahala, kuma kin ga ba sa tsada.
Irin su mayonnaise ɗin nan kin rasa mai siyowa a ba kuɗin siya, sai ki zuba mai ko zaitun ko man gyaɗa ma haka in kika sami mai kyau haka.
Da za a iya zubawa.
Tunda yanzu duk yawanci man gyaɗan kin san na su ma dai na kayan lambun ne.
Na kayan lambun ne, tunda kin ga wani zaki ga da gyaɗa aka fita, yawwa, vegetables ne.
Ba da yawanci ba na gyaɗan sosai. So duka yawanci yanzu kayan abinci za ki ga masu lafiya.
Ba na gyaɗa sosai. Yawwa. Kin ga ido ma tun ma kafin a ɗanɗana ido ma kin san wannan ai da zarar mai gida ko baƙi sun gani yawu zai tsinke ai.
Yawwa, kin ga abinki ya haɗu. Yawu zai tsinke. Abinki ya haɗu.
Ta juya shi da kyau da kyau.
In kika juya shi sosai yadda kowanne kin ga kalar za ta fito. Can kina ganin fari-fari, can kore-kore, can jaja-jaja na karas.
Na karas. Ko ina ya zama dai an jujjuya shi ya zama ya haɗu.
A haɗe. Sannan duk loma ɗaya da kika kai akwai ƙwai a ciki.